Kimanin 'yan majalisar wakilai 15 a cikin 18 da aka zaɓa a jam'iyyar NNPP a jihar Kano sun amince da tsige ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Dala, Ali Madaki, a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar. A cikin wata takarda da jaridar Daily Nigerian ta ce ta gani a ranar Litinin, 'yan majalisar da ba su amince da cire Madakin Gini ɗin ba su ne Alhassan Rurum na Rano Kibiya Bunkure da Abdullahi Sani na Ƙara Rogo. A cikin wata wasiƙa da aka aika zuwa ga shugaban majalisar wakilai Abbas Tajuddin, tare da haɗin gwiwar shugaban jam'iyyar NNPP da sakataren jam'iyyar NNPP a Juju Ahmed da Dipo Olayuku, shugabannin jam'iyyar sun gabatar da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado, Tijjani Jobe a matsayin wanda zai maye gurbin Madakin Gini. A cikin saƙon sun ambata cewa mun rubuta wannan wasiƙa ne domin miƙa sunan babban ɗan jam'iyyarmu, Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, domin mai Honorable Aliyu Sani Madaki a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar. Duk da cewa ba a bayyanar da dalilin tsige Madaki ba, a ruwaito cewa hakan baya rasa nasaba da cewa Madaki a kwanakin baya ya fice daga tafiyar Kwankwasiya kuma ya yi mubaya'a ga wanda ya kafa jam'iyyar Boniface Aniebonam. Sai dai shi a nasa ɓangaren Honorable Madaki ya ce abin dariya ne a ce Kwankwaso ya sa waɗanda ba 'yan jam'iyyar NNPP ba su cire sa a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye. A wata tattaunawa da manema labarai suka yi da Madaki, ya zargi jagoran NNPP na ƙasa Rabi'u Kwankwaso da kitsa yunkurin tsige shi daga mukamin nasa. A cewarsa, ya za a yi waɗanda shugabancin jam'iyyar na ƙasa ya kora su samu ikon cire wani daga mukaminsa, inda ya ƙara da cewa wani yunkuri ne na wasu da suke rawa da bazar Kwankwaso kuma suke ganin cewa duk abin da ya faɗa ta zauna. Ya ƙara da cewa waɗanda suka rattafa hannu a takardai ba 'yan jam'iyyar NNPP ba ne. Kwanan nan kotu ta kori shugabancin jam'iyyar ɓangaren Kwankwaso. Ya ce bisa ga wannan suna ɓata wa kansu lokaci ne kawai, saboda kwanan nan kotu ta kori shi kansa Kwankwason daga jam'iyyar.